Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Ibrahim Ibrahim Aminu Trader, wanda aka fi sani da Rumbus. So an haife ni a garin Katsina a unguwar Alkali nan cikin gari. Sannan na fara karatuna a Daura Ɗanbukar Nursery and Primary School. Sannan na wuce Beni International School Kano. Sannan na dawo Kiddies Katsina. Sannan na koma Hilltop Foundation Kano. Sannan kuma na dawo Mumed Daycare Nursery and Primary School Katsina a 2000, na gama a 2005. Daga nan na wuce Government Science Secondary School Dutsen Ma. A nan na yi senior secondary, junior and senior secondary school dina. Daga SS3 na dawo Sir Usman Nagogo College of Arabic and Islamic Studies, wadda ake ce ma ATC yanzu, na yi WAEC da NECO dina. Daga nan na wuce Umaru Musa Yar'adua University, inda na yi IJMB a shekarar 2013, na gama a 14. Daga nan na wuce Institute of Education, Ahmadu Bello University Zaria, inda na yi Diploma in Integrated Science Education, na gama a 2017. Sannan kuma daga nan na wuce Jami'ar Malam Umaru Musa Yar'adua University daga 2017, inda na karanci BSc Geography. Daga nan na yi makarantu irin su La Metaverse is an online school a America, British Council courses da ake yi na online digital marketing da website development. Na yi courses irin su Digital Skills for Africa wanda Google ta shirya da dai sauransu wanda muka yi na development. So wannan shine takaitaccen tarihi na. So maganan business, alhamdulillah mun yi businesses kala daban-daban, although mun taso daga background na boko. So all what our parents believe in shine makaranta. Ko me za ka yi a gaya ma ka tafi kai makaranta. So na yi businesses right from kirkire-kirkire, saboda nan na fi mai da hankali as a science student, na motocin wasan yara da waye da ƙuruciya. So muka zo muka fara sai da kaya na sawa, za mu je mu sai kaya mu kai su a yi rebranding ɗinsu, a yi masu printing, ya zama na cewa sun ƙara value, mun saida ma mutane su. So har ya kai ga wannan shiga mutanen da gayun ya yi leading ɗinmu, mun shiga cikin music business, inda na fara waƙa. Haka dai gida ba a so, ya nemi ya jawo matsala, wanda wannan waƙan shi ya leading ɗina to inda nake yanzu, saboda shi ne na tainai courses na digital marketing, social media, website development da sauransu, wanda yanzu shi ya yi leading ya kawo mu a Katsina Trends, which is business mai zaman kanshi for now, for almost a year. Ina Katsina Trends yanzu, yawanci da shi aka fi sani na. So online page ne on all social media platforms wanda muka kirkira domin tattauna matsaloli da kawo gyare-gyare da ci gaban al'umma, musamman matasa a jihar Katsina, saboda high demand da ake da shi. So abin da yasa na kira shi business, saboda ya tattara community, muna advertisement. So hakika da cikin businesses ɗin da na yi, ina tunanin a yanzu yana cikin business na biyu wanda ya fi bani kuɗi na shiga. So in aka fidda business ɗin shinkafa da nake currently yanzu kan shi, so gaskiya Katsina Trends shine business ɗin da yake bani kuɗi sosai. So tafiyan for almost a year Katsina Trends, an sha fama, an sha faɗi tashi, amma inda muke yau, alhamdulillah. So shi Katsina Trends, abin da ya kawo shi, akwai mutane da dama a Katsina, kamar yadda na ce a music journey ɗina shi ya kawo ni na koyi na courses na social media da digital marketing.
So duk blogs ɗin da ka je a Nigeria ko a Arewa, za ka iske akwai Katsinawa da yawa suna following wannan blogs ɗin, amma ba su da nasu personal blog ɗin wanda yake addressing issues na Katsina in real time, abin da ke faruwa a Katsina. So wannan demand ɗin ya sa suna zuwa other blogs suna diba wannan. So after wannan research da na sai na ga na ba wani abokina shawara, na ce abin da ya kamata ka zo ka kirkiri blog na Katsina, akwai demand nashi sosai, you will make a lot of money from it. Ya gaya min bai san yadda za a yi ba. Na ce zan guiding din shi, gashi gashi gashi. Na buɗe mai page ɗin, na bashi, na gaya mai yadda za yi, ya ɓaras. So after a long period of time, na ce then ka bari in ba akwai wata abokiyata Fatima, ita ma na ce mata start this business saboda mata yawanci ke yi, akwai demand nashi, you will make a lot of money and it have impact to society. Ko baki komi ba, zai zama cewa kin kawo wasu gyararraki cikin al'umma, wannan legacy din is good for you. Ita ma ta fara, ta baras. So then na wani lokaci na zauna na gaya ma kaina, "Ibrahim, you have to do this thing your own, ka aje komai." To lokacin na aje waƙa, na aje komai da nake yi, na ce zan fara Katsina Trends. I put the whole of myself in it. Na fara content creation, ɗauko bayanai, labarai, comedies, abubuwan da ke damun society ina sawa, ina tambayan mutane su yi man reposting, su yi man sharing a story, su gaya ma yan uwansu su following dina. Dan in ba zan manta ba ma, it was not less than 6 months ago ko 7 months, I was complaining in a post ba engagement, zai reaching over 10,000 people, amma ban ganin like 200, balantana a magana comment. Ba a wuce 7 months ba. Amma with time, Allah da nashi ikon, yanzu ba ma iya gane a engagement ɗina yake, kawai sai dai in ta ganin notifications. My phone, in ina zaune, it must be on silent, in ba haka ba zan ta jin notifications ne from nowhere. So haka idean Katsina Trends ta fara har muka zo inda muke yau. So magana na social media, ana magana ƙalubale, dole dole ka fuskanci ƙalubale kala-kala, saboda from the background that I came from, kowa ya sani gidanmu 'yan boko ne, ainihi malamai ne na addini. So a nan Hausa Fulani muna da wannan al'ada, duk sanda abu sabo ya zo, so muna criticizing ɗin shi, ba mu karɓa tai da wuri. So social media kuma mun san yadda aka ɗauke ta yau, duk wanda aka ce yana a social media ko a ce ma ɗan media, to shi kenan, taka ta faru ta ƙare. Lokacin da na fara Katsina Trends, aka bar waƙa, aka ce an bar waƙa kuma an koma wani abin, baka iya barin wani abu. Sadda na fara Katsina Trends, aka zo issues na arising, cases, wani an aza hoto ne bai so, wani ya kira ya zage-zage, issues kotu, wurin 'yan sanda, petitions wurin DSS. So har gida dai aka gane cewa ni ne Katsina Trends, aka fara magana, kai yanzu gidan da ka fito, gidan mutunci, gidan kima, a ce ka rasa abin da za ka saka mamu da shi sai wannan abin da ba mai yin shi sayan iska. So gashi abubuwa da irin zan zauna da su in masa bayani, wannan abin da muke yi ga positive impact ɗin shi, da abin da ake faɗi ba haka yake ba, mu ga yadda muka ɗaukai, ga yadda muke yi da shi, saboda cikin waya ne, in ka ga dama wani zai download application na Ƙur'ani, zai karanta, zai samu lada, za ta guiding ɗin shi hanya madaidaiciya. Wannan ga abin da yake so ya yi na ɓanna, zai aje shi, zai yi ɓannan, zai tafi. Na gaya musu to ko ina akwai matsala, akwai gyara. So wannan gyaran ne muke son mu zo da shi. Kuma alhamdulillahi, so far a Katsina Trends, tun da nake ban taɓa wani post na wani ɓanna ba, ko wanda wani ya ce man ka je ka cire, mun yi tur da Allah wadai da shi. Sai dai ko wanda za a sa a cire saboda son zuciyar mutum, ko kuma abu bai yi daidai da ra'ayin mutum ba, amma ba wai don ya kasance ɓanna ba ne ba. So suka na samu aka ɗan fahimce ni, wasu suka yi supporting ɗina.
Wasu kuma dai suka ce in je dai, ni na sani, ko mi ya taso babu ruwansu. So alhamdulillah, my father support me, although shi ne babban wanda ya fi bani matsala. My mother too support me. Ta ce kawai maganan da za ta yi dai, da abin da za a yi a riƙe gaskiya da amana, sannan komi za ka yi ka tuna daga inda ka fito. So bayan wannan akwai matsaloli da suka faru tsakanina da Hisba wanda rashin fahimta ne. Akwai abu da ya faru tsakanina da 'ya'yan gwamna wanda suka bugo suna maganan ofis ɗin NIA DSS department, ban san 'ya'yan gwamna ba ne ba, da other abubuwa here and there ƙananu da ka taso. An yi wani abu, wani ya turo ka poster, baka iya tracing waye ya turo ma, mutane su zo suna da problem da wannan post ɗin. Da wani lokacin ka san mutane ba su son gaskiya, za ka yi addressing issue kan gaskiya, amma a taso ma haya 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 sai an cire post don saboda ya taɓa wani mai gidansu ko wani ne yana takama yana da mulki. So irin wa'annan ƙalubalen su ne muka fuskanta, but alhamdulillah mun fidda tsoro. Duk abin da ya dace ma al'umma shi kawai za mu yi mu fuskanta. Da abin da muka yi kuma na kuskure, muka fahimci kuskuren, daga baya za mu fito mu faɗi cewa kuskure ne, amma insha Allahu yanzu mun gane, mun gyara, kuma za mu yi maganin abin gaba. So wannan ƙalubale su ne muke fuskanta so far. Abinda nake so in achieving a Katsina Trends, just recently, third day of Sallah ɗin nan, 18th of June, na fara fito da manufar Katsina Trends wanda zai amfani community baki ɗaya, saboda manufar Katsina Trends community shine ya developing youth mindset ɗinsu ya canza daga duk tunanin da muke yi, saboda yanzu rayuwa ta canza, an ci gaba. So akwai abubuwa da dama wanda mutane da yawa sun raja akan aikin gwamnati, wanda yanzu it has already been casted. Kai ka san yanzu ₦60,000 ba ta riƙe matashi irina, ba mai aure ba. Kana zaune baka da aure, 60,000 ba ta riƙe ka a wata. So mindset ɗinmu ya kamata ya canza, mu zo mu developing skills. In muka samu wannan skills ɗin, mu samu hanyar da za mu promoting kanmu, wanda wannan shine manufar Katsina Trends, ta promoting businesses ɗin Katsinawa da talents da creativities da positivities na Katsinawa wanda ke da kwai, wanda babu wani platform da ke yin shi so far a sani na. Muna da halaye nagari wanda amma baka taɓa jin wata magana tamu sai stereotypes ɗin shan sigari da zagi, amma muna da halayya na ƙwarai wanda ba a bayyanawa. Muna da businesses wanda ba a yaɗawa. Muna da SMEs, wa'annan masu sana'o'i wanda ke tasowa. So su ne muke ƙoƙari mai boosting, mu nuna wa wannan community ɗin namu. So far wa'anda muka yi growing a shekarar guda ɗin nan, ina tunanin we are around 50,000 followers, which are real mutane ne da kansu suka yi tapping, wasu 'yan Katsina mazauna Katsina, wasu kuma 'yan Katsina mazauna wasu garuruwan har da ƙasashe, saboda insight ɗinmu muna gani. So abinda muke so mu yi achieving shine mu canza tunani da yanayin tafiyar matasan jihar Katsina domin su dawo kan saiti, kan hanya, sannan ya zama na cewa mun gina wani community wanda za mu yi supporting kanmu da kanmu. Duk wani issue da ya taso namu za mu ji da shi, mu taimaki kanmu, kamar yadda muka fara a Katsina Youth and SME Expo wanda muka yi version 1. Akwai version 1.2 insha Allah end of July da za mu yi. Businesses ne muka ɗauko muka nuna su wa duniya, which all of them sold out a event ɗin da muka yi. Sannan kuma muka ga kurakuran da suka yi wurin fun fair ɗin, saboda yawanci entrepreneurs ɗin, they are after the sold out. Baka ganin mutum ya zo da contact card, yadda zai building relationship da customers, yadda za su zama returning customers, za ya rinka samun kuɗi da su ko ba wannan event ɗin, wanda shine manufar irin wannan event ɗin da muke yi. So muna nan kuma muna ba su training na Social media content creation da storytelling, saboda shine journey ɗin social media, yadda za ka ɗau content ya ja hankalin mutane har su kai buying trust ɗinsu su iya siyan abu wurinka. So da gudunmuwar wasu mutane, musamman ƙungiyar QD, Katsina Inner Wheel Development Initiative ta Hajiya Amina Waziri. So su suka ma ɗauki part ɗin content creation ɗin da komai, wanda jiya aka yi koyarwai, sannan kuma ana nan ana ci gaba da yin ta online. Insha Allahu by end of July Katsina Trends kuma za ta sake zuwa da irin wannan event ɗin, saboda mutanen nan su gani kurakuran da suka yi a baya, ga gyaran da aka kawo, sannan da kansu su ga ci gaban da ya kawo masu. So wannan shine target ɗinmu. Although so far akwai abubuwan da za mu ce muna alfahari da su, saboda Katsina Trends ta samun ma mutane scholarship da dama. Mun yi connecting mutane wanda aka ba scholarship, mun samun ma mutane taimako. Akwai wata yarinya wadda ta haihu, ita ce zan iya tunawa so far, a asibiti, a gida za ta je asibiti babu kuɗin magani. Mun san mutane muka haɗa aka taimake ta. Da other things da muke yi bayan fage, irin wa'annan abubuwan is like in mutum ya yi reporting, muka yi bincike, muka yi confirming, za mu akwai mutanen da ke mana magana da Allah duk in an samu wanda za a taimaka mawa, a yi masa magana, they have the resources, they are ready to help. So za mu yi masa cewa mun yi bincike, ga abin da muka gani, wannan gaskiya ne ko wannan ƙarya ne? In wannan gaskiya ne, mu ce masa ga shi, ga wurin da yake, a zo a haɗa da 'yan uwan shi su tai su ga wannan mutumi, a ba su taimakon, a kai receipt wurin wanda ya biya ya gani, su yi Allah san barka. So wannan gaskiya shine abin da ma mu muka fi jin daɗin shi a Katsina Trends, shine manufanmu. So shi Katsina Youth and SMEs Expo event ne da muka yi designing wanda mu za mu taimaki kanmu da kanmu. Za mu haɗa event. Muna da community wanda akalla a around 50,000 on Instagram only, akwai wani 20,000 a Facebook, akwai 32,000 a TikTok, da over 14,000 contacts a WhatsApp. So muka ga ya kamata mu zo mu haɗu domin mu taimaka ma kanmu. Akwai businesses ɗin da muke patronizing daga other parts of the country, wasu Kano, Kaduna, ka ga mutum ya yi odan small shops, ɗan samosa waye ko cake ko glaze donut, filled donut daga Kaduna ko daga Kano. Well, a nan Katsina muna da su, ko kayan sawa ko shaddoji ko komai muna da su. Muka ce to abin da ke faruwa, za mu zo mu kawo wannan businesses ɗin, mu kawo wannan audience ɗin namu, za a yi connecting, saboda duk in muka haɗa event, audience ɗinmu za su so su yi attending. In suka zo, mi zai keeping ɗinsu entertained? Wannan businesses ɗin ne. Sai mu haɗa da wasu side attractions kamar kiɗe-kiɗenmu na gargajiya, asharalle, gaɗa, etc. Sai mu gayyato mutane a zo domin a haɗu a patronizing wannan businesses ɗin. Abinda kaga kana da buƙata, kai collecting contact, ko da baka siya a wurin ba, in kaga kana da buƙatar abin gaba, ka karɓi contact, in lokacin yayi ka siya. So wanda hakan yana kawo ci gaba da bunƙasar tattalin arziki a kowane community ne. So wannan shine abin da muka yi designing Katsina Youth and SME Expos wanda muka fara. Sannan kuma insha Allahu wannan event din, target din shi shine mu rinka yin shi duk wata a jihar Katsina, saboda ba sai mun yi folding hands ba, gwamnati ta yi mana, although muna dan samun support. So we hope gwamnati in tana ma iyawa ta taking over, in ma ba za ta taking over ba, so a bamu duk support ɗin da muke buƙata. Shine a babbari wasu hukumomi na tackling ɗin abin, ana tsaida shi, saboda wannan kaɗai ce hanyar da muke promoting 'yan uwanmu matasa su businesses ɗinsu. So far achievement ɗin da muka samu a Katsina Youth and SMEs Expo, Sun hada da bunƙasa 'yan tattalin arziki na 'yan kasuwa, 'yan kasuwar da ba su wuce contacts 50, 100, yanzu a over 200. Sannan kuma kamar yadda kowa ya gani, o taro ne ka hada, ba ka ce mutane su zo ba, kana gayyata su. In suka zo sai sun biya kuɗi su shiga, sannan su patronizing business. Ka tara mutum 3,000 cikin kwana 10 throughout the event. The event din duka kwana 10 aka kirkire aka yi shi. So in za ka kula, har yanzu akwai bacci cikin ido na. Kwana na kuma 3 ina bacci, ban zuwa komai sai event din da na je jiya. Ina wuri ina bacci kawai. I isolated myself, bacci kawai. In na falka na ci abinci na sallah, in koma bacci. Amma har yanzu akwai bacci ido na. Kwana 10 muka yi da ni da wasu mutane, team ɗina da suka yi dedicating kansu aka yi organizing wannan event ɗin, saboda lokaci ya ƙure, ba bacci. So har yanzu ma ramuwan bacci muke. So ka tara mutum over 3000 a wuri wanda he is ready to pay ya shiga, wanda a baya kana ganin ana yin wasu kyauta ma ne na gwamnati, amma mutanen ba su attending. So it's a great achievement gaskiya, ka tattara mutum 3,000 ya biya ka kuɗi ya shiga wuri. It's a great achievement. So far wannan SMEs din sun yi generating contacts, kuma a yanzu irin godiyar da muke samu wurinsu, gaskiya shi ya ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba da yin abin, saboda duk wanda ya tafi magana ɗaya biyu ya dawo, "Kai, mun gode, Allah ya saka da alkhairi." And kuma they pay for it, although da an yi masa subsidy. Stall ɗin was 20K, aka samu sponsors aka maida shi 10K, aka ƙara samun sponsors aka maida shi 5000. Sannan kuma CEO ta Katsina Inner Wheel Development Initiative ta zo ta maida ma kowane vendor kuɗi ne 5,000 ɗin ma da ya ba da. And kuma ya zo ya sai da abin da ya kawo, kuma ya samu wasu customers da ke neman abin shi. So ni wannan event ɗin, ko shi kadai aka tsaya, ni kawai an biya ni. Yau Katsina Trends ta watse, kawai an biya ni wannan gaskiya, saboda SS ɗin dama is for others to grow. So in dai wasu suka yi growing, yau aka ce ta salaka, so that is the only thing that give me joy ma yanzu currently. In za ka ban miliyan 10 baka faranta min rai, amma yanzu in ɗauko in ce ma wani na business kaza kaza kaza, ka sai abin ₦10 wurin shi, wallahi kimar da za ka yi da mutunci a ido na biya misaltuwa, har abada ina ganin ka da ita. So challenges da muka samu wurin organizing na Katsina Youth and SMEs Expo gaskiya suna da yawa. Na farko akwai resources. Organizing such an event yana buƙatar huge amount of resources wanda you are ready to sacrifice it. Cikin biyu dole a ɗaya, ko dai kuɗi su dawo ko kuma a rasa su completely, ko wani ɗan abu ya dawo. So bayan resources na gudanar da shi, akwai time frame. Sannan kuma akwai abin da muke ce ma HR, human resources. So za ka iske ka ba wani aikin kawo kujeru da rumfuna, sai ka je ka tsare shi ya kawo ya yi ma yadda ya kake so. Ka ba wani ya contacting blogs wurin promotion, sai duk yadda ya sai ya yi returning back to you, ka gaya mai yadda za a yi. So sai aikin ya koma ma kamar kai kaɗai ke yin shi. So abinda ya ja mana ƙalubale so far kenan. Sannan kuma rashin fahimta abun ga wasu mutane, wanda an samu ƙalubale irin a hau mumbarai malamai suna wa'azi cewa baɗala ce, wasu yara sun shigo da wani iskanci cikin gari, gashi gashi gashi, ana fakewa da saide-saide, ana kaza, which is not good. Ba su fahimci abin ba ne. Da kuma time frame, saboda daga inda kake da matsala na human resource, to lokaci ma ƙalubalenka ne, saboda duk wanda zai turning to you yana buƙatar wannan lokacin. Sannan kuma rashin support ga mutane. Amma ina tunanin so far dai ni bai kamata ma in ce rashin support ba, saboda gaskiya ba event ɗin da mutane suka yi supporting financially da kuma da ƙarfinsu kamar Katsina Youth and SMEs Expo a duk tarihin Katsina. Shine wanda mutane suka shigo suka yi donating kuɗinsu. Ina tunanin abin da na kashe cikin event ɗin bai wuce 20% ba. 80% is contributions daga Wannan supporters ɗina da na sa jiki, wanda mutane ne masu son ganin ci gaban jihar Katsina, sun fahimci abin kuma suka yi supporting, kamar FACF, QD, Katsina State Agency for Control of AIDS, U versus U, Guga Global Foundation, Ministry of Basic and Secondary Education. So gaskiya su ne wa'anda suka yi abin. So kuma gaskiya mun rasa baccinmu, mun yi sacrificing mutane, family members da masoyanmu, saboda a Katsina Trends ma barin posting aka yi, saboda full attention ɗinmu muka maida kan event ɗin. Mun bar komai muka koma muka tai. So da a ce ya zama failure, so da ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba. Amma duk da haka har yanzu dai in za ka kalli ido na akwai bacci, kwana na 3 kuma ba abin da nake sai bacci. So far dai su ne ƙalubalen da muka fuskanta a event ɗin, but alhamdulillah it was a success. To a yanzu in zan ba da shawara ga masu business da matasa, gaskiya abin da zan gaya ma matashi a yanzu, magana ce wadda gwamna ya yi, ka yi karatu, ilimi yana da amfani, saboda mun ga amfanin shi. Kamar a Katsina Trends, ilimi shi ya jawo muka yi ci gaban da muka zo yanzu, wanda waɗanda ke irin abun da muke yi ba su da ilimin digital marketing da website development da yadda SEO ke tafiya, ba su yi achieving wannan achievement din ba in 5 years. Abin da muka yi achieving in 9 months, ba su yi achieving din shi ba in 5 years. So a nemi ilimi, yana da amfani, amma ka kama sana'a ko skill wanda yake da demand, wanda zai baka wannan kuɗin da zaka dogara da kanka. So far shine masu businesses kuma zan ba su sirri, shawara ne: no matter what you do a business, akwai fall, you must fall. Dole za ka ga faɗuwa, za ka tafi, za ka tafi. Akwai lokacin da za ka ji kai abin nan ya fita ranka, you have to quit. Wala akwai lokacin da Katsina Trends na kai kwana 3 ban posting ba, ai ta fita raina, ban so an na dawo na ci gaba. Da dawowa ta ba a kwana 5 ba, it face me a lot. Duk wannan abin sai da na ji ya wuce. So in kana tafiya journey na business, in ka je za ka faɗi, ka ƙara tashi, za ka faɗi, ka ƙara tashi. In ka faɗi so 1000, ka tashi so 1001. So shine secret na success. To za ka yi tashin da in ka tafi ko faɗuwar ce, sai dai wani abu ya faɗi daga cikin tafiye, wanda in ya tashi dawowa za ka sa magana ka jawo shi, zai taho da wani abu. So sannan kuma a rinka talla, shine sirrin kasuwa, saboda Coca-Cola da Greenhouse har gobe ba su bar talla ba. So yanzu kuma in za ka tambayi mutum ina zan je in sai yadi, shadda, zare, kaza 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 a Katsina, abin da zai fara zuwa ran mutum shine Greenhouse. So ba komai bane ba, talla ce. So whatever you do, wani ma bai san kana yi ba, ita talla tana da amfani. In bata baka customer ba, za ta ba customer, za ta baka exposure, za ta nuna ma customer kai cewa kana nan kana wannan business din. So whenever ya tashi tunanin wannan abin da kake yi, ya zama na kai kake fara zo mai a rai. So gaskiya mu ba da himma wurin talla. Ba ina nufin sai ka ba da talla ba. If you can't afford it, bare ma it's very cheap, kamar yanzu Google Ads, social Instagram sponsored ads, irin influencer blogs su ma talla, da kuma kai kanka ka kirkiri content, wanda social media yanzu is a tool za mu iya growing da shi. Za ka yi content ya reaching followers ɗinka, sannan kuma ya reaching explore page. So mu investing a kanmu, mu koyi ilimin yadda za mu yi content creation wanda zai ja hankali ya rinka kai mu explore page, muna appearing a niche ɗinmu, yadda mutane za su sake, wasu sabbin mutane za su gan mu, mu selling. Sannan kuma a riƙe gaskiya da amana, shine komai. Duk wanda ya business da kai, especially online business, saboda shine issue ɗin what I ordered versus what I get. So ka riƙe gaskiya da amana, ya zama na duk abin da za ka ɗauka hoto, in ka yi beautifying ɗin shi don appearing neat a social media, in mutum ya zo su yi ɗauka da wayarka, Ka ga reality ɗan abin nan yadda yake. Wancan gyara ne na social media. Are you still interested? In ya ce yes, wane size? Size kaza. So baka da wani matsala da mutum. So duk wanda kuma ya kasuwanci da kai ya ji daɗi, ka riƙe mai gaskiya, ka riƙe mai amana, so magana gaskiya zai dawo wurinka kuma zai ma talla wurin mutane. A kaza kaza kaza, an yi matsalar online market, online business ɗin nan kaza kaza, zai ce a wane gaskiya yana da gaskiya da amana, na sai kaza ya nuna min kuma abin ya kawo min, ko kuma an samu matsala ta abin da ya kawo min na maida mai kuma ya kawo min wanda nake buƙata. So shine gaskiya sirrin kasuwa, a yi talla, a riƙe gaskiya da amana. So abubuwan da suke bani dariya a Katsina Trends suna da yawa, amma in na ɗauko wasu kamar guda uku su ne so far dai wanda aka fi sani. Akwai waɗanda dai ni kaɗai ke jin abuna in yi dariya. So irin issue ɗina da su 'ya'yan gwamna wanda suke claiming cewa NIA DSS department, lokacin da ake magana ina masters, tana ma gaya min cewa she have degree. So duk sanda na tuna wannan abun yana ban dariya. So then abu na biyu kuma, issue ɗina da Hisba, wanda aka yi ta abu, aka yi ta je kai ka dawo, za a kama na, a zo kama na ba arrest warrant, in ce ban zuwa sai da arrest warrant, lauya ta mi magana, waye waye waye. So daga baya dai da aka fahimci juna, da in na tuna abin sai in yi dariya. Irin yau ga wani abu na haɗa ka ga hukuma ce amma ba da ma ta kama ka. So irin wannan abubuwan daban dariya. Sannan kuma when I go through my comment section, wani lokacin kai za ka yi post ɗin, amma irin abin da za ka gani a comment, akwai posting da ne just recently, ko duk kullum na tuna shi sai na yi dariya. Irin wasu ne ana sallah kawai sai suka yi, wani ya yi selfie, wani shi ma hoton shi ya selfie. Wallahi kawai ina yin commenting na ce sunan waɗannan, irin na ɗauka sakarkari banzaye haka dai irin suna za a ba su. Wallahi kawai sai dai na ga can wani ya yi comment wai "Fasjudu illa iblis, fasjudu illa iblisa aba." Na ce a a, na kalla sai na ce kuma ga mutane sun yi sujjada. So I saw irin wurin comment uku. So wannan abubuwan gaskiya suna da ban dariya. Sannan yadda abubuwa da yake tafiya so far, yau wannan abun ya haɗa ka da mutane da dama wanda da tsakaninka da su sai dai wata tafiya ta, amma yanzu zai zama na kuna chatting, suna magana, in kai abu suna baka shawara, suna gaya ma ka zo hidimarsu ma, so suke su ganka cikin hidimarsu. So gaskiya abin irin ba dariya zan ce ba, irin yana cikin abubuwan da za ka ji daɗi. Wasu tsararrakin iyayenka ne so far, akwai wanda ma sun girmi iyayenka. So irin wannan abun yana da raha sosai, ku je a yi wasa, a yi dariya. Da yake dai gaskiya I'm a funny man, duk inda na je no matter ban so in ga mutane boring. Duk yadda ake dai za a yi cracking jokes, a yi dariya. So far abin da nake so in, saƙon da nake so in tura ga mutane shine mu fahimci social media. Irin social media kamar yanzu Katsina Trends tana ɗauke da mutane kala daban-daban, age groups daban-daban, irin tun daga 13 years to 18 years daban, 18 to 25 daban, 25 to 35 mu ɗauke su daban, 35 to 45 daban, 45 to 50 daban, 50 to 60, haka har 65 years a demographics ɗina akwai. So akwai content ɗin da za mu aza, in ka gani ka ga ba naka ba ne, don't criticize, just swipe and go. Idan kuma muka kawo abu, matsalar da muke fuskanta, in muka kawo abu wanda ya shafi matsala al'umma kamar insecurity ko challenges ɗin matasa, musamman shaye-shaye, wace hanya za a yi maganin shi, mutum yana da idean comment ɗin shi kuma zai taimaka, shawarar shi zai taimaka, amma sai ya swiping ya wuce. So wannan abubuwa su ne nake so in ja hankalin mutane Duk abin da ka gani a social media, in kuma ka ga irin abin baka fahimta ba, just ask question a comment, ask. In ina kusa za a ansa, ina ma kusa ni 247, amma irin in ban gani ba, someone might answer you da a baka a cikin duhu. Saboda akwai posting ɗin da muke yi wurin isar da sako, za mu baibaita abin. So in ka sa hankali za ka gane cewa me ake nufi. So in kuma ka ɗauki direct content ɗin, baya da za a ka fahimce mu. So wannan abin nake jama mutane hankali da shi: in baka fahimci abu ba, kai tambaya. In kuma ka fahimta, ka ba da taka gudunmuwai, domin mu ba kawai labarai muke yaɗawa ba, irin is a community, muna son kawo canji ne a cikin rayuwar al'umma. Sannan duk inda aka gana ya kuskure, kada a damu, wallahi ban da wani matsala. Ce man wa kaza kaza da kake yi mistake ne, ko kuma ya kamata kana kaza. Ni ban da wani DM da ban yi replying ba. Da an man DM a request ɗina, zan je in bi su. Ko ban ansa ba a lokacin, bai 24 hours zan bi duka request ɗina, in diba in gani mai ma'ana in yi answering, mara ma ma'ana in baka ansa, a rabu lafiya. So fa sannan kuma masu ɗaukan mu cewa mu wasu yaran wasu ne ko 'yan media ɗin wasu ne, magana gaskiya ba gaskiya ba ne. So far duk wanda ya fahimce ni a Katsina Trends ya san cewa in kai dan in muna tare da kai, in kai abin kirki I will tell, in kai na banza zan gaya ma cewa kaza da kaza da kai ba daidai ba ne ba. And in kai repeating wannan, I will bring it online. Shine maganan gaskiya. Saboda wa'anda ake cewa mu yaransu ne, kamar shi mai girma gwamna, saboda duk Instagram ba mai talla gwamna duk raɗa kamata, ana tunanin cewa ni ina ma cikin media ɗitai. So magana gaskiya ba haka ba ne ba, saboda akwai issues shi kan shi wanda aka samu matsala inda ya handle abubuwa ba a yi su ba. Mun yi addressing issue din kuma an kawo canji. Kamar Jami'a Umaru Musa, sanda aka samu matsalan buses, mun yi addressing, mun faɗa gaskiya, kuma the next day aka kai buses, kuma aka yi magana an kai, kuma muka je muka gani, sannan kuma muka faɗi. So da wasu za su ga cewa don muna aiki da su wane su wane, su ba za mu iya aiki da su ba, ba gaskiya ba ne ba. Katsina Trends community ne na kowa da kowa, sai wanda ya kita. So sunana dai Ibrahim Ibrahim Aminu Trader, wanda aka fi sani da King Rumbus, CEO na Katsina Trends and the only blog so far da muke da shi a Katsina. Sannan don ƙarin bayani ko wasu shawarwari ko wani inquiry, kuna iya tuntuɓa ta a 070 8651 2580 ko 07086512580.